Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. An ƙara jibge jami'an tsaro a shalkwatar ƙaramar hukumar Ihiala ta jihar Anambra da ke kudancin Najeriya da kuma wasu sassa na ƙaramar hukumar da nufin kammala zaɓen da aka ɗage tun da fari a Talatan nan. Sama da jami'ai 1,000 aka ƙara kaiwa ƙaramar hukumar. Tun da fari dai an ɗage kammala zaɓen ne saboda matsalar tsaro, inda jami'an INEC suka ce ba za su iya aiki ba saboda matsalar tsaron. To dangane da wannan batu, an sake buɗe rumfunan zaɓe guda 326 a ƙaramar hukumar ta Ihiala ta jihar Anambra domin kammala zaɓen gwamnan da aka yi a ƙarshen makon nan. Jami'ar tattara sakamakon zaɓen, Farfesa Florence Banko Obi, ta dakatar da aikin bayyana ɗan takarar da ya yi nasara a zaɓen gwamnan na jihar Anambra a ranar Asabar. An dakatar da bayyana sakamakon zaɓen ne har sai an kammala zaɓen ƙaramar hukumar ta Ihiala, wanda hukumar zaɓe ta INEC ta gaza yi saboda wasu dalilai, ciki har da batun tsaro, kamar yadda ta ce. Sakamakon da ta rigaya ta sanar a ranar Lahadi ya nuna cewa ɗan takarar jam'iyyar APGA, Farfesa Charles Soludo, shine a kan gaba da ƙananan hukumomi 18. Sai Mr. Valentine Ozigbo na jam'iyyar PDP da ya sami ƙaramar hukumar guda ɗaya, a yayin da Sanata Andy Uba shi ma ke da ƙaramar hukuma ɗaya. A ranar Lahadin aka sa ran za a sanar da sakamakon zaɓen baki ɗaya da ɗan takarar da ya nasara, to amma sai daga bisani hakan bata samu ba. Mai magana da yawun hukumar ta INEC, Hajiya Zainab Aminu, ta shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa matsalar tsaro ce ta janyo ba a iya yin zaɓe a ƙaramar hukumar ta Ihiala ba. A nan kuma, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wa tsohon shugaban kwamitin yin garan bawul a harkokin fansho, Abdulrashid Maina, hukuncin ɗaurin shekaru 61 a gidan yari, amma dai zai yi zaman shekaru 8 ne kawai a gidan kasan. Mai shari'a Oban Abang, wato mai shari'a Okon Abang, ya yanke wa Maina wannan hukunci ne akan laifuka 12 da suka hada da cin hanci da kuma tilasta kuɗaɗen, wato da kuma halasta kuɗaɗen haram, bayan da ya shigar da karar da hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato bayan shigar da karar da hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta shigar. Za a fara lissafa zaman gidan yarin ne tun daga ranar 25 ga watan Oktoban shekarar 2019, wato lokaci na farko da kotun ta aike da Maina gidan kasan, bayan da buƙatar lauyoyinsa suka gabatar ta neman beli ta gaza gamsar da kotun. A wata sanarwa da EFCC ta fitar jim kaɗan bayan yankewa Maina hukuncin ɗaurin, ta ce wannan lamari wata gagarumar nasara ce a gare ta. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar, Wilson Uwujaren, ta ce EFCC ta yi nasarar tabbatar da dukkanin abubuwan da ake buƙata da suke cikin tuhumar, tare da yanke masa hukunci akan laifuka biyu, wato laifuka na biyu da na uku da na shida da na bakwai da na tara da kuma na 10 a cikin tuhume-tuhumen. A nan kuma, ɗan majalisar dattawa da ke wakiltar mazaɓar Gombe ta Tsakiya, Sanata Danjuma Goje, ya rubuta ministan shari'a na tarayya Abubakar Malami takardar korafi, inda ya nemi da a gudanar da bincike akan harin da aka kai masa a ranar Juma'a sa'ilin da ya tafi jiharsa, wato sa'ilin da ya balaguro zuwa jiharsa. Haka zalika ya tura korafin ga babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba da kuma ministan 'yan sanda. Jaridar Premium Times ta ruwaito cewa ta samu wasikar wacce lauyan Goje, VC Nwadike, ya rubuta mai ɗauke da kwanan wata 8 ga watan Nuwamba. Korafin da lauyan ya shigar ya bayyana cewa harin wani yunkuri ne na kashe Gojen da mataimakinsa da mukarraban gwamnan Gombe suka shirya. A ranar Juma'a ne dai wani rikici ya barke a tsakanin magoya bayan Sanata Goje da mukarraban gwamna Muhammadu Inuwa, abin da kuma ya yi sanadin mutuwar mutum biyar, in ji kwamishinan yaɗa labarai na jihar. Kwalejin horas da sojoji ta NDA da ke jihar Kaduna ta musanta rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta waɗanda ke cewa an kama wani soja mai matsayin saja mai suna Tursabo Solomon da zargin samunsa da hannu a cikin harin da aka kai kwalejin a baya-bayan nan. Kakakin kwalejin, Bashir Jajira, shine ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai. Jajira ya ce babu wanda ya kama wannan soja kuma ba shi da wani haɗi da wannan hari.
Rahotanni na cewa an kama Solomon ne saboda rawar da ya taka a harin da aka kai. A ranar 24 ga watan Agusta ne wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai farmaki a kwalejin. A ranar 24 ga watan Agusta ne wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai farmaki a wannan kwalejin ta da ake horas da ƙananan hafsoshin soja. Sannan kuma shugaban hukumar raya jihohin da ke Arewa maso gabashin Najeriya, Muhammadu Alkali, ya ce malaman makarantu 3,795 ne aka kashe a jihohin Borno da Adamawa da Yobe, a yayin da aka lalata makarantu sama da 1,500 sakamakon hare-haren Boko Haram. Alkali, wanda ya gabatar da waɗannan alƙaluma sa'ilin da yake buɗe taron horas da malamai 1,300, wato yake buɗe taron horar da malamai 300, ya ce ya zama wajibi hukumomi su mayar da hankali wajen sake gina makarantu tare da horar da malaman da suka koyar ko za su koyar da ɗalibai a waɗannan yankuna. Shugaban ƙungiyar malamai ta Najeriya, Dr. Nasir Idris, ya ce a jihar Borno kawai malaman makarantu 800 aka kashe sakamakon tashe-tashen hankula na ƙungiyar Boko Haram, abin da ya yi matuƙar illa ga shirin karatun matasa. Wannan yanki na Arewa maso gabashin Najeriya ya gamu da tashin hankalin mayaƙan Boko Haram na sama da shekaru 10, waɗanda suka riƙa kai munanan hare-hare a makarantu suna kashe ɗalibai da malamansu. Bayan kashe ɗalibai da malaman, mayaƙan ƙungiyar sun yi ta ɗibar wasu daga cikinsu suna garkuwa da su, matakin da ya sanya iyaye da dama cire 'ya'yansu daga makaranta. Daga cikin munanan hare-haren da 'ya'yan ƙungiyar suka kai wa makarantu suka kuma kashe ɗalibai akwai na kwalejin Buni Yadi da ke jihar Yobe, inda suka ƙona ɗalibai da dama a yayin da suka kwashe ɗalibai mata daga makarantar Chibok. Ya gamu da mummunar suka daga wato kwashe ɗalibai mata daga makarantar Chibok ɗin ya gamu da mummunar suka daga sassan duniya da daban-daban. Hukumar kula da 'yan gudun hijira da mutanen da suka rasa matsugunansu a Najeriya ta ce al'ummar ƙasar nan sama da miliyan 1 ne suka rasa matsugunansu a cikin shekara guda sakamakon tashe-tashen hankula. Kwamishinar da ke kula da hukumar, Iman Suleiman Ibrahim, ta bayyana haka inda take cewa ya zuwa wannan lokaci mutanen da suka rasa matsugunansu a faɗin ƙasar nan sun kai mutum miliyan 3. Shugabar hukumar ta ce Najeriya za ta karɓi 'yan gudun hijira 73,000 daga ƙasashe 23 a shekara mai zuwa, a yayin da za ta kwaso 'yan Najeriya 500,000 da suka makale a ƙasashen Libya da Chadi da Nijar da Kamaru da kuma Mali. Iman Ibrahim ta ce hukumar tana shirin gina matsugunan 'yan gudun hijira a jihohin Borno da Kano da Edo da kuma Katsina, a yayin da aka cire Zamfara saboda wato sunan Zamfara saboda matsalar da aka samu wajen samun filaye. Kusan 'yan Najeriya miliyan 17 ne aka yi hasashen cewa za su fada cikin matsananciyar wato matsanancin matsalar ƙarancin abinci a shekara mai zuwa, a cewar wani rahoto. Rahoton, wanda ake fitarwa a duk bayan shekaru 2, an samar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin Ma'aikatar Aikin Gona ta Najeriya da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyi masu zaman kansu. A tsakanin watan Oktoba da Disamba na shekarar da muke ciki ta 2021, fiye da 'yan Najeriya miliyan 12,100,000 a jihohi 21 ne na ke cikin yanayi na matsanancin ƙarancin abinci, kamar yadda rahoton da aka wallafa a Juma'ar da ta gabata ya bayyana. Rahoton ya ƙara da cewa ana hasashen wannan adadi zai ƙaru zuwa miliyan 16,800 a tsakanin watan Yuni da Agustan shekara mai kamawa. Hukumar kula da abinci da aikin noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan sakamako da aka samu ta wajen hasashe zai taimaka wa masu shata manufofi wajen gano yankunan da adadin al'ummomin da ke fuskantar haɗarin ƙarancin abinci da ma abinci mai gina jiki. A wannan shekarar ne yankin da ke cikin matsalar ƙarancin abinci, wato ya fi fama da matsalar ƙarancin abinci, shine jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya, inda masu iƙirarin jihadi suka shafe shekaru 12 suna addabar yankin. A nan kuma wani sabon bincike da aka gudanar a Birtaniya ya gano cewa waɗanda ke kwanciya bacci a tsakanin ƙarfe 10 zuwa 11 na dare sun fi waɗanda ba sa kwanciya da wuri lafiyar zuciya. Binciken, wanda ƙwararru daga cibiyar Biobank suka gudanar, sun gudanar da shi ne a kan mutane 88,000.
Inda suka gano waɗanda suke kwanciya bacci da wuri ba sa cikin haɗarin kamuwa da ciwon bugun zuciya da shanyewar ɓarin jiki. Masana kimiyya da ke cikin masu binciken sun ce ana buƙatar ƙara faɗaɗa bincike akan ƙarin mutane domin fahimtar dalilan da suka sanya haɗarin kamuwa da ciwon zuciya da hanyar magance ta, wato da hanyar magancewa. Sai dai sun yi amanna da cewa yin bacci da wuri da samun isasshen baccin ba tare da wata matsala ba na da mahimmanci ga lafiyar jikin ɗan adam. Hukumar yaƙi da wato hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 52 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Litinin. Hukumar ta ce sabbin mutanen 52 da aka samu sun kamu daga da suka kamu da cutar sun fito ne daga jihohi tara da suka hada da Cross River mai mutum 13, da Lagos mai mutum 12, sai Enugu mai mutum 8, da Plateau da mutum 7. Rivers na da mutane 5, Abuja da mutum 3, Bauchi da mutum 2, Abia da Kano na da mutum ɗai-ɗai. Jimillar adadin mutanen da suka kamu a faɗin tarayyar ƙasar nan ya kai mutum 212,765, sai dai an sallami mutum 204,261, sai kuma mutane 2,906 da suka rasu a sanadiyyar cutar. Wannan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labarai. Ku biyo mu. Amma kan sannan za ku ji cewa kuɗaɗe sun sababa takaddama tsakanin ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta NGF da Attorney Janar na tarayya kuma babban lauyan gwamnatin tarayyar Abubakar Malami. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To nan kuma shirin namu zai ɗora, inda 'yan kasuwa da ke shigo da gas ɗin girki a cikin ƙasar nan suka ce za su daina shigo da shi. Rahotanni sun bayyana cewa farashin shigo da shi ya ƙaru da kusan kaso 240 akan kowace tukunya mai kilogiram 12.5. Hakan na nufin farashin ya ƙaru daga naira 3,000 zuwa naira 10,200 daga tsakanin watan Janairu zuwa Oktoban shekarar 2021 da muke ciki. Kimanin kaso 65 na gas ɗin da ake girki da shi a Najeriya shigo da shi ake yi daga waje, a yayin da wanda ake samarwa a cikin gida ya kai kaso 35. Dakatar da safarar gas ɗin zai iya ƙara tsadar gas ɗin da ake amfani da shi. Shugaban 'yan kasuwar da ke shigo da gas ɗin cikin ƙasar nan, Mr. Bassey Essien, ya shaida wa manema labarai cewa ƙara kuɗaɗen fito da kuma kuɗaɗen haraji akan gas ɗin shine dalilin da zai sa 'yan kasuwar su dakatar da shigo da shi. A nan kuma wata takaddama ta ɓarke a tsakanin ƙungiyar gwamnoni da ministan shari'ar Najeriya akan kuɗin Paris Club da aka yafewa, wato akan da ministan shari'a akan kuɗin Paris Club wanda aka yafewa ƙasar nan. Rashin jituwar tana da nasaba ne da umarnin da ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami ya bayar na biyan wani ɓangare na kuɗin ga ƙwararrun da suka shiga tsakani domin ƙungiyar Paris Club ta yafe wa Najeriya bashin wanda ta ciyo daga hannunta a shekarun da suka gabata. Sai dai gwamnonin jihohi 36 a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar gwamnonin Najeriya NGF sun caccaki Abubakar Malami akan wannan mataki saboda a cewar su batun na gaban kotu. Sanarwar da gwamnonin suka fitar da ke ɗauke da sa hannun kakakin ƙungiyar ta NGF Abdulrazak Bello Barkindo ta ce akwai lauje a cikin naɗi.
Game da umarnin da Malami ya baiwa ministar kuɗi da ta biya kuɗaɗen. A ranar 5 ga watan Nuwamba, wata kotu a Abuja ta hana gwamnatin tarayya cire dala miliyan 418 daga cikin asusun ajiyar kuɗaɗe na jihohin ƙasar nan 36. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa gwamnati ta rufe makarantu a jamhuriyar Nijar tare da ƙaddamar da zaman makoki na tsawon kwanaki 3 a birnin Maraɗi sakamakon aukuwar wata gobara da ta tashi a wata makarantar renon yara da firamare wacce ta yi sanadin mutuwar yara ƙanana fiye da 20. Haka zalika wasu yaran kusan 20 kuma sun gamu da mummunar ƙuna a lamarin da ya faru a ranar Litinin da safe. Hakan dai ya auku ne a yayin da ake ta ƙoƙarin zaƙulo mutanen da ake zargin sun maƙale a wani waje da ake haƙar gwal a yankin na jihar Maraɗi. Babban daraktan kula da ilimi a jihar Katsina, wato a jihar Katsinar Maraɗi, shine ya bayar da sanarwar rufe makarantun da kuma zaman makoki na tsawon kwanaki 3 tun daga Talatar nan zuwa Alhamis a iya faɗin garin Maraɗi, babban birnin jihar. Gobarar ta tashi ne a safiyar Litinin a makarantar renon yara da firamare ta AFN ta ƙungiyar mata a garin unguwar Sabon Gari kusa da babban filin ƙwallo na garin Maraɗi. Hukumomin Poland sun ce sun daƙile wani yunƙuri na shigar da 'yanci rani ƙasar ta iyakarta da Belarus tare da gargaɗin dubban 'yanci ranin da ke tafe da su yi taka tsantsan. Hotuna da bidiyon da aka yada a shafukan intanet sun nuna dubban 'yanci rani na ƙoƙarin tsallaka wayar da take kewaye da iyakar ƙasashen biyu. Gwamnatin ƙasar Poland ta kira matakin mai tayar da hankali tare da girke jami'an tsaro 12,000 zuwa yankin domin tabbatar da doka da oda. Ƙasar dai ta zargi Belarus da ingiza 'yanci rani zuwa iyakarsu tare da bayyana hakan a matsayin ƙeta. Ƙasashen Poland da Lithuania da Latvia sun ce an samu ƙaruwar mutanen da ke ƙoƙarin tsallakawa ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba a cikin watannin da suka gabata. Daga fagen wasanni kuma, dan wasan Manchester United Paul Pogba ba zai buga wasan samun gurbi a gasar cin kofin duniya ba bayan raunin da ya ji a ƙugunsa. Dan wasan mai shekaru 28 ya ji ciwo ne a ƙugunsa a yayin atisaye a ranar Litinin, kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta wallafa. Pogba ba zai buga wasa da ƙasarsa za ta buga da Kazakhstan a ranar Asabar da kuma wanda za ta buga da Finland a ranar 16 ga watan Nuwamban nan ba. Dama kuma ba a sa ran zai buga wasan United da Watford da za su yi a ranar 20 ga watan Nuwamba a gasar Premier League saboda jan katin da aka bashi. Nan kuma sabon kociyan Barcelona Xavi Hernandez ya ce dole ne 'yan wasan tawagarsu su yi biyayya ga dokokinsa a ƙoƙarinsa na farfaɗo da ƙungiyar daga koma bayan da ta samu kanta a ciki. Xavi mai shekaru 41 da ke bayani bayan rattaba hannu akan kwantiragin horaswa gaban magoya baya kusan 10,000 baya ga iyalin shi a gefe guda da kuma shugaban Barcelona Joan Laporta. Bayan gagarumin taron tarbar Xavi da Barcelona ta gudanar wanda magoya bayan suka riƙa kiran sunan shi tare da rera masa waƙa, sabon manajan ya kuma gabatar da taron manema labarai. A cewar shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta, tarbar da magoya baya suka yi wa Xavi zai zama wani ɓangare na tarihin ƙungiyar. Xavi mai shekaru 41 wanda ke komawa tsohon kulob ɗin nasa ne da ya taka leda tare da ɗaga kofunan La Liga takwas da na zakarin nahiyar Turai huɗu, ya yi ikirarin samar da gagarumin sauyi. Xavi Hernandez dai na karɓar aikin horaswar ne a daidai lokacin da Barcelona ke fama da matsalar kuɗaɗe bayan bashin dala biliyan 1 da miliyan 116 da ake binta. To a nan kuma labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.